Mu za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa.
Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa. Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa.
Tafiya nake yi, yamma ta yi likis babu rana. Ina gaza da sauri, shi ina zane na kwana. Hadari gabas, guguwa ta taso gurina. Yunwa, kishirwa, babu ƙarfi ni a jikina. Ina ta yin jiri, sai na ji tashin murya kunne na. Tallafi nake nema, sai dai babu mai iyawa sai dai Allah.
Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canza.
Ya kai ni kotun Majalisar Ɗinkin Duniya mana. In ya so sai a yanke mun hukunci.
Ƙwarya ta gari a ganta a ragaya.
Mota ta gari fa kuma ai a ganta akan titi.
Duk mutumin da zai auri 'yar gidan nan, tsatsona jini na, to fa gaskiya sai ya kiyaye da dokoki guda uku.
Ki maza ki haɗa duk ina ki ina ki da abin da kike san kin mallaka kin samu a gidan nan, ki haɗa shi a daren nan nake son bar garin.
Tafiya ba rabuwa ba, sanadin so ya sa shi ki duba. Wanda ke yake son aure a zuci shi bai ga yake ba.
Tafiyar da zan yi a yau, ummi, ba a san raina ba, ki yawanta du'a gare ni, tafiyar da zan tori ba. Tafiyar bakin sanda ma ban yi ta dan gaba ba, na yi ta dan kare hakin ki da nawa ne ba wai ba, rabuwa da ke hadari ne, ummi, ba za ni iya ba.
Tafiya ba rabuwa ba, sanadin so ya sa shi ki duba. Wanda ke yake son aure a zuci shi bai kai ke ba.
Ke da zaki magana me wannan harka ta ma harka ce ta miliyoyi, kina magana 700, me 700,000?
Allah ya bani daidai gwargwadon arzikin da zan iya auren mata guda huɗu. Amma ummi, yau da ke za a haɗa baki domin a wulaƙanta, domin a karya arziki na.
Kai malam, dakata. Ba zan bari ba kuma zan yafe ba. Kana tunanin miliyan 7 wasa ne? Wallahi sai ka bani kuma na haɗa ka da jami'an.
Ai yanzu muka ce ba komai ba. Kana nufin ko sun saka ba wani ne da kai ne?
Ai na fuskanci ki baki da mutunci.
Allah.
Kin san kina son ɗan naki kika bari yayi aure?
Nawa yake?
Ai da sai ki aure shi ki zauna da shi. In dafa abinci na ƙoƙarin kawo miki ki ɗauka ki kawo, wallahi baki isa ba. Ai wallahi baki isa ba. Ke ni in ga miki wallahi sai na gyara miki zaman ki wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sirkan zamani, Allah wani ran kuɗi wallahi.
Ya kamata a sake bincike na tsinaki a cikin nutsuwa saboda ka a faɗa mai martaba ba daidai ba.
Yau kwana 2 da ɗaura aure an kasa kamun matata ta tare.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Je nan kai tsaye in ga kwamishinan 'yan sanda in ce ya bani mota biyu na mafos, wallahi su zo su tafi da ku su ta dukan ku.
Wai kai Alhaji baka da imani?
Matar tawa za a ɗauko motar 'yan sanda a je a kawo ta.
Yanzu a wannan zamanin har ta kai lokacin da za a ga gawar bil'adama a yashe a kasa mata kushewa?
Taɓija. To idan ma haka ke tunani, to wallahi ba zai taɓa yiwuwa.
Ka fi kowa sanin halina. Ka san da cewa ba zan bi wata muguwar hanya ba.
To yanzu sai ka ɗauko wancan bulala. Kai min shigen duka ka zane ni da shi, sannan ka ji dalilin da isa na ce da kai da Alhaji za a ɗaura aure kuma gobe.
To mu kuma yadda mu da ta riga ta ɓata ba.
Wannan shi ne bakon da ya sauka a gidan Boshi.
Kaka, na rantse da Allah zan riƙe ku tsakanina da Allah.
Bisa da kyau alkar mai nasara yara shi kyau alkar.
Sunana Lijinguku.
Tsoho na cikin ledar gishiri shi ne kakana. A hannunsa na tashi ne wayo a babban birnin Faki.
London kenan. Eh, masu cin.
Dan wane washe? Ka san Hajiya Onga? Ai kakata ce.
Inda shida ana nan ni ana kunzuma ni harbi gabas.
A yi min miya ke zaki, ki ji tururi yana fita. Duk inda na gifta fa ni maimakon a ji ƙanshin wani air freshener, ƙanshin spices.
What?
Wani sabon shiri tsantsareren fitar nagarta. Shirin da ya tara fannonin maganganun ci da ganin kallo daga tsarin cikinsa masu fitar da bajintar kallo fasali fasali.
Yau ɗin nan na tafi wannan yajin.
Yajin aiki.
Idan ban tuɓe wa shege ne.
Ai kwadai ne ta dukan.
Yanzu nan sai yanzu.
To a gidan Hajiya ne nan.
Nagarta Films Productions ke gabatar da wannan shiri mai so sanar da tsarinsa da inganci don masu kallo. Gidan Hajiya.
A gidan Hajiya ni ɗaya ce na zama sha kallo. Ku yi gwajin bajinta ɗayan ku zanabi.
Kamar waɗancan ke bani kanki, ni ko na ce miki I love you. Come on baby, yeah. My name is Allah.
No, sorry guy.
Ni daushe, kuku daushe, ni ne ubansu, ni ne gatansu, ni ke ci da su in na ga dama in hore su. Ni a gidan nan ni ke da girki, Indiya Cana sun ba ni maki, na wuce kowa sanin halinki. Ni ne na gano ci ne gare ki, shi yasa zubi inda ban nake miki. Ko Hajiya sai kin koshi ta samu I love you.
No, sorry guy.
To, da Hausa fa, wai ta tsane ka. Ni ne Samanja, babba a soja.
Mai ƙaryar cewa shi soja ne, Allah ya taimaka kafin ta
Shege ne kama da kwana.
Gidan Hajiya. Shiryawa Habibu Lafazi. Umarnin shirin Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Sai na ga an rubuta koyon jirgi a sauwaƙe. Ina gani sai na ce to abin nema ya samu. Ina danna sai jirgi tai a sararin samaniya. Sai na ce to tun da jirgi kulle ƙofa ita yi, ai dole a tunanin sauka. Sai na ce to bari in buɗo shafi na uku. Sai na ga an rubuta min dan neman sauka daga jirgi nemi littafi na biyu.
Amma ko a ƙiran mutanen ma baljiyan ne.
Gidan Hajiya, Gidan Hajiya. Ku nemo shirin dan ganin yadda ya kasance.
‘Yan mata zo mana.
Yawwa. Na gajiya.
Lafiya.
To dan shigo daga cikin motar mana.
Kawai daga gani na sai ka ce mai shigo ciki, ko ma me zaka ga mun ka faɗa ma amma zan shi.
To. Kin ga na ga alamun kamar daga unguwa kike. To ga wannan.
To na gode.
Yawwa. To dan shigo daga cikin mana.
To shikenan.
Yawwa.
Alhaji, Alhaji. Ai in da irin wannan ne ba matsala. Kai bari.
Shi irin wannan.
Gaskiya ne Alhaji.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Ye? Ye? Ai na ɗauka ina gajiya. Ya gidan? Ai na ɗauka jirga da cikai.
Ah, ai kai ka san ba haka tsakanina da kai, in dai har mun yi magana kai ka san dole in cika maka alƙawari.
Wannan gaskiya ne wallahi, kin burge ni. Labarin ba san da zuwa.
Sani na yi ne.
Ina gajiya, lafiya lau.
Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Sani.
Kai. Ai kina burge ni. Billahi da kina burge ni.
Allah ko.
Alqur'anu Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ah!
Baka tambaye ni labarin mutum yanka ba.
A na ku ce miki ni labarin mutum ne da na taki ki daina da ta ban da ita. Ni fa yarinyar nan dama fa ni matsa mun ta yi. Kin ga yarinyar nan da an ce mun shiga daki fa ɗakin ya dinga warin kashi sai isati.
So sai yanzu ka sani?
A to in baka da abiya za ka yi.
To dama can ni na fi dacewa da kai ba ita ba.
Iye?
Dan Allah dan Annabi ka kalle ni. Kalla fa ka gani.
Haka da wallahi.
Gaya mai.
Alhaji, kai kake mata wa kanka wai Maryam, ai kun fi dacewa da wannan. Maryam din banza, Maryam din wofi.
Wallahi.
Yarinyar nan ba ta yi ba wallahi.
Ki wata da hankali wannan abin da kika yi mun maki abin dangane kike cikin yan nan ki saurari alat. Ki saurari alat.
Yayi kyau.
Kai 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 kai. Yarinya. Ita wannan kawai ce?
Ƙawata ce.
Ya sunanta?
Sunanta Zainab.
Allah sarki.
Amma muna kiranta da Z Baby.
Z baby.
Ya.
Z baby. San Z baby.
To ya haka kuma naga kana daddaga mata gira.
Ah, to masoyinka ai masoyinka ne. Ah, haba.
Gaskiya ne.
Ah.
Haka ne.
Shi ne bayani.
Yanzu mu za mu tafi.
To ba matsala, bari in je raka. Z baby.
Alhaji.
Ah, kai. Allah. Bari in je raka. Hajiya Maryam. Kai. Ai Maryam kina bani mamaki. Ki fasalin ki ba ma kin bambanta da sauran mata. Allah wallahi. Wannan yaran yan yaga riga ke kin bambanta da su. Ni shi sa kike burge ni.
Ka san wani abu ko? Sai na ji lemon nan yau ya fi kowane lokaci zaki.
Maryam kake koyon wanki.
A'a, dan dai ya fito daga wajen ka ne.
Eh, gaskiya. Maryam kenan. A a a. Ai je kin burge ni a gurin fatan nan.
To.
Wallahi kin burge ni a gurin fatan nan. A. Hajiya Maryam.
Na'am.
Abin da nake so nake. Sauri zaki. Ki kammala mai abin da ya kawo mu mu kama gaban mu. Ko kuwa?
Ka sa na ji kunya.
A'a, yau me abin kunya?
Ai ba matsala.
Madalla.
Wannan rana ai taka ce ta musamman da na daɗe ina tanadinta.
Allah Maryam.
Sai gashi yau Allah ya cin mun bodi na.
Allah Maryam.
A'a.
Ai kan mutu. Tunda dai A'a, karki ji komai.
Wannan rana ai ta musamman.
Karki ji komai Maryam.
Ka a riƙe maka ba.
Yau mutu madalla.
Yanzu dai ka ga tashi ma mu shiga ciki.
Allah ko?
Mu shiga daga ciki.
To, shiga mu je mu je.
Wallahi sai kai ba.
A'a, shige mu je.
Haba Momi, me yasa kike irin wannan rayuwar? Eh?
Ya za a yi a ce kullum ina miki magana, magana da ya kamata a ce ki tsaya ki fahimce ni, amma ke kullum ina faɗa miki tana shiga ta kunnenki sai ta fita ta hagu. Ina yunkurin in gina mana rayuwa mai kyau tsakanin ni da ke, amma sai ƙawaye su rinka shigowa tsakani suna ɓatawa. Ina yunkurin in mana gini wanda zai kasance da ni da ke mun ci moriyarsa, amma sai ƙawaye sai su zo su rusa. Haba momi, ki yi haƙuri momi. Bacin rai ne wallahi tallahi yasa nake miki wannan karkausan lafazin. Dan Allah dan Annabi momi, ina son in ga nutsuwarki. Ki natsu. Momi, kin san ina son ki, kuma kin san ina ƙaunar ki. Amma bai kamata dan Allah dan Annabi momi ki rinka irin wannan rayuwar ba. Bai kamata ba. Ya kike son na kasance? Ya kike son na zama? Na ce ya kike so na kasance?
Kai Kabir! So nawa ina gaya maka kar ka sake nema na kuma kar ka sake zuwa inda nake. Ina jin na gaya maka. Ba kuma komai yasa na ce kar ka sake zuwa inda nake ba, sai dai irin waɗannan kalaman da kake zuwa kake gaya min. Wai kai wa'azi. Kullum idan ka zo wurina baka da magana sai dai kai wa'azi, kai wa'azi, kai wa'azi a kowane lokaci akan magana ɗaya. To bara ka ji in gaya maka. Baka isa ka zo ka shiga cikin raina ba, ka gane ko? Kuma Kabir, ka kalle ni. Dan haka ka san ni? Eh? Dan haka ka san ni? Da ka san ni a baya, ai ba haka ka san ni ba. Amma a yanzu ina ga na mallaki abin da har ka mutu a rayuwanka ba za ka taɓa mallakan shi a rayuwanka ba.
Ni kike ga wannan?
An gaya maka Kabir, me yasa na ce ka je ka nemi wata yariyan? Saboda ba na son ka. Amma ka ki ji. Kabir, ka wa Allah ka rabu da ni. Idan kuma ba ka wa Allah, za ka rabu da ni dan dolanka. Saboda haka, in dai akan wannan magana ne za ka ƙara kira na, ba na neman ka kuma kar ka sake neman inda nake. Na gaya maka yanzu ka ga tafiya na.
Momi! Momi! Na san abin da zan miki.
Wai me kenan? Wato ni ba wani abu ne yake sa nake son zama da ke ba. Ba shi kawai ko tafiya muka yi inda kika kallon nan dole a kalla.
Ƙawata kenan. Kin ji shi? Kin ji shi da wani magana. Can yake tafiya in je in gashi da wasu ƙananan ƙwari fa.
Ai shi kowa ma kula yake.
Okay.
Zainab!
Na'am.
Kar ki manta akwai maganar mu fa anjima.
Ba matsala.
In kika tashi daga nan kar ki je gida, mu haɗu a can.
Wato mami.
Yawwa.
Ai tsakanin da ke babu hanya hanya, kin sani. Yadda na gaya miki da gaske ne.
Abin da nake
Ka gane.
Ka ganta ko? Ka ganta? Momi! Ni za ki wulaƙanta? Kar ka ɓata min rai. A'a. In koma in je ina.
Oh, bismillah, bismillah. Mun zo. Ko?
Wato kina tare da wa'annan 'yan iskan ƙawayen naki ko?
Mu ne 'yan iska.
Kina tare da wa'annan
Ba 'yan iska ba, tsamaye.
Mu ne tsamaye.
Tsamaye.
Ku yi shiru, ku yi shiru ƙawayena, ku kwantar da hankalinku. Kabir! Ƙawayena sun fi ƙarfin ka ce masu 'yan iska, kuma ƙawayena ba 'yan iska ba ne. So nawa ina gaya maka cewa kar ka sake zuwa inda nake. Ka ki ji ko?
Ba malam, wannan irin naci ne.
Kai da Allah malam.
Haba da Allah.
Ina ruwanka?
Nake da sanin ka da yayin ta ce ba ta san ka ba ta ana to ka so dole ne?
Kai me yasa
Amma kira ki maganin wannan gari. Ki mai abin da idan ya kai takalmin ki an yawo zai shiga.
Kaga samu waje ka zauna, bata da shi kawai za ta yi.
Kwarai da gaske ni zan yi maganin ka a yau ka biyu.
In kauye ka zo kana gaya mana baka waye ba?
Kuma daga yau Na san duk abin da zan za ka sake kusantar inda nake
Kai ka ja mutane. Kai ka ja mutane.
Kana ji wai ni wai ke? Ni za ki wannan wulaƙanci?
An maka Kabir.
Kai ka za
Ki bani da ido ɗaya?
Kabir, idan har kana zuciya kuma idan har ka haihu, kar ka sake zuwa inda nake.
Amma ba da tausaya ba.
In ta san wata da bai dace ba za mu mai. In ta san wata, in ta san wata bata san wata ba.
Ni za ki wulaƙanci?
Ko in ƙara maka wani ne?
Na ce ni za ki wulaƙanci?
Mu je ta.
To wallahi, wallahi.
Karen gidanku sai ya fi ki jin daɗi.
Alhamdulillah, ai na kowa farin ciki akan haka.
Je mu je mu je mu je mu je. Kai Kenan za ka yi da wannan.
Kuma ya ihu.
Eh, kai ka ja ai me za ka huta ku je da Allah.
Ba mana tausayawa. Lafiya.
Sai gure ke.
Ba kula
Abokin shi mai wace.
Kuma da yake na watsa mai ko daɗi babu.
Za ku tsari gurin ba?
A sosai ma kuwa.
Ƙara gaba ƙara.
Daɗi ma yake.
To, yanzu ya kike ji game da haɗuwa da ke?
Gaskiya yau ke ji ina jin nishaɗi wallahi.
Da gaske? Allah ta.
Allah wallahi.
Ye? To, tambaya zan yi. Ya kamata ku ni yanzu ji meye tukuci na.
Tukucin ka? Duk abin da kake so.
Da Allah ki bari.
A shirye yake.
To ai zan ga miki. Ye? To ni abin da nake so. Kina ji na? So nake kawai ki alƙawarin faranta min, ki alƙawarin kuma yin duk abin da ni nake da buƙata ki kawai.
Wannan ba matsala ne, kar ka damu insha Allah. Duk abin da kake so zan maka shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. To yanzu ki bada minti 2. Bari zuba ruwa a jikina. Kai!
Ina da ni da ke nake, yaya zai a ce ni da gidana zo in samu waɗansu ɗan banzan yara a ɗame duk surar jikinsa al'aurarsa kana kallon ta a shatin wandonsa saboda me?
To malam, haƙuri dai za ka yi. Wallahi ina bakin ƙoƙari na duk sanda za ta fita a gidan nan.
To wani ne duk sanda za a abu nan a cikin gidan nan ni ina nan za su zo su yi wannan. Kuma abu na biyu, ita kayan da ta sa ta yi kama da mutuniyar da take zaman kanta. In fito fili in faɗa kaya ta sa irin na karuwai. In ba karuwa ba wace shi za sa wannan kaya? Kuma a nan ta sa a gaban ki ke ce uwarta ta fita ta je ta wurin nan samarin.
Za ka ƙara yi malam, Allah yadda za a kiyaye.
Ba wai haƙuri za ka yi ba, idan na tashi ni shara da daudar gonar duk wanke su nake zubar, sai ki kiyaye. Na wulakanci kenan. Babu wani baƙin ciki a rayuwata da ta dame ni rayuwar wannan yarinyar wallahi. Amma na lura ke ce taki a gurin ta kike sa mata taki. Dan idan ta sa wannan kayan kika ce baki yadda ba, ya kamata ta canza.
A da lafiya, Allah ya kiyaye.
Sannu Hajiya.
Yawa sannu.
Tana ciki ne?
Wace ce?
Maryam.
Maryam?
Eh.
Dama yanzu wannan shirin da na yi gidanku zan tafi.
To.
Zan je in samu ubanki in sanar da shi, amma tunda Allah ya sa kin zo, faɗuwa ta zo daidai da zama. Daga yau ne miki kashedi. Ba ke ba Maryam, saboda halinki ba na gari ba ne. Yarinya ta nutsatsiya ce, ba ta min irin abubuwan nan sai da ta haɗu da ku. Don haka ba ke ba Maryam, karki sake zuwa neman wata Maryam gidan nan. Yanzu nan kuma ba fasa zan ba, zan je in gaya wa mahaifinki idan har kika sake zuwa duk matakin da ɗauka akan ki daidai ne. Saboda ni ba zan yarda da wannan tsari naku ba. Ko kun riga kun buwaya a can nan ma za ku zo ku bijirar min da ya, to ba zai yiwu ba.
Hajiya, kalle cikin idona. Maryam tun can dama lalatacciya ce. In ba ki sani ba ki sani. Ni kuma ban lalata miki ya ba, ki je can ki nemi wanda suka lalata miki ya.
Jita. To daga yau da in na sake ganin ki ni na san abin da zan miki, sai na ɗau mataki a kan.
Muna tare da ita.
Kana tare da
Na yi mamaki. Kika baki mai magana gashi ya kira.
Na ce.
To wallahi ta ki karɓa.
Ai wannan ba kowa ce.
Haka ne in kar ma ki ɗauka da. Ke ce kada tsamma rage kika ba dacewa da shi.
Tsiga tsiyar tsakuwar na tsiya.
Ina cikin kawaye na ka zo ka ci min mutunci.
To ai ke ce kalar tsimma. Ke kika dace da tsimma. Wallahi tallahi ke kika dace da tsimma.
Ashe da mun ba ku da mutunci? Ina cikin kawaye na ku zo ku watsa min tsummo karakta.
Ai wallahi tallahi mu ba za a dube mu a ce ta kare mana ba wallahi.
Ji wani shiga na Sai ka ce shedan.
Wallahi tallahi.
Ka san da me kai kama?
Ke kuma mai fuska kamar an baɗa agwagwa hoda, ina aka samu ki? Ni ban ma san ki a cikin ƙananan karuwan ma ban san da ke.
Ni ba ta gari ba ya ci kwatu ba.
Kai, yaushe ka fara goge bakinka da brush?
Lokacin da tsohon ki ta fara.
Tsaya, me haka wai muna munga?
Kai?
Rabu da su, ba komai, babu komai, kin gode.
An daɗe ba a sami shiga ba. A zo kuma a ce za a kai ni gurin mai gari.
Ka ganta ne, ai na kusa tafiya. An kwana biyu.
Za mu muku magana mana, muna muku magana ku kuki sauraron mu.
Tusa ta ƙare wa gobara.
Cabbi jam.
Kuna ji? Da Allah ku yi haƙuri. Ku tafi, idan sun gama uzurin su kun haɗu a wani wajen ku yi, amma bai kamata ku yi a gaban mu ba.
Gaskiya ka san ta dai.
Wa'innan ne za ka haɗa su da Allah? Wa'innan ne za ka haɗa su da Allah? Kalle su fa. Su sun san Allah ne wa'innan?
Ko kunya babu kan dangan da kai kana.
A haye. Ke kin ke za ki nuna mana Allah? An fi ki sanin Allah. Wallahi tallahi. Wallahi.
Kun zo na kun yi togo togo da ku.
Kuka yi ceke ceke dai da ku.
Kaga.
Ku zo kun watso min kaya ina cikin ƙawaye na, ina cikin mutane masu mutunci.
Aku.
Dubi dan Allah.
Yadda ka san agwagwa a leda.
Dubi dan Allah, ku zo mu wuce mu ƙyale su a gurin da Allah, mu ganin mu ma da su wallahi ba wannan kawai.
Ke kin wuce kin ji wallahi ba inda za ki, ina nan wurin.
Ke ga mai kira ma. A ya.
Zo mu tawo
Ku je dai ba da halin su ba.
Kai kuma ka ɗebe
Ke da Allah bai bin roba. Bi su bai bin roba. Ke kina
O ba mi yo.
Allah.
Na so nono gaban yan maza ina ta bayani.
Ya kin sa na gyara tabriz.
Allah ya kiyaye dai.
Wallahi. Yanzu abin da za a yi, kin gane? Zuwa za mu ki yanka min doyan nan.
To.
Idan kika yanka doyan nan.
Alhaji ma ce ya zo bai same ki ba. Alhaji na can Tudun Maliki.
Gansuwai ke.
Shi.
Allah ina bala'in son sa wallahi.
Ya zo bai same ki.
Allah ina ƙaunar gansuwai.
Ya iya shopping. Ya iya shopping.
Zo mu tafi. Zan
Bakin sa kamar trailer tana hon.
Au, saurayin na.
A yi haƙuri, ai ya.
Saurayin na.
Ya yi babbai haƙuri.
Ba na son irin wannan tuƙi.
Kabiru, ina ka zauna ne? Kai da na gaya maka cewar kai nake jira ka zo, ka san irin cin mutuncin da bakar mata can ta yi min. In ba da kai ba ya zan samu in ci mutuncin bai walan nan?
Alhaji kenan. Wato gosulo ne ya riƙe ni, shi yasa kaga ban zo da wuri ba.
Allah sarki.
To amma kuma ka san da cewa tun a baya na riga na wuce wannan layin. Ko? Na wuce wannan layin. A yanzu bana harka da wayannan.
Eh?
Yanzu ana yin harka ne na manyan yara. Harkar manyan yara ake, amma idan kana so in nuna maka su shike.
Wallahi ina so nuna musu. Alƙur'an ina so.
Bara na kira su.
Eh, kira musu. Zan su.
Eh, shi ne. Ku zo za ku ganni tare da Alhaji yanzu, ku zo ku same ni.
Eh.
Eh. Ina jiran ku. Thank you. Ga su nan zuwa.
To.
Za ka gan su, babu wani matsala.
Iye? Nan zaki yi mata, nan zaki yi mata, nan zaki, nan zaki. Ji kai shi kai shi.
To ka gan su.
Eh, yayi. Wallahi abu yayi.
Hello.
Ah, yaro. Hello. Ina gajiya. Wannan shi kuma abokin ka ne?
Wannan abokina ne, ya zo daga London.
Allah sarki. Na taba zuwa Ingila a 1814.
Lokacin ai ko mun kai ba ai ba kin kai.
A ina kasan ma lokacin ai babu ita.
So how was there?
Eh.
How was there?
Ina shi.
Ka ce lokacin muna ciki kenan.
Shekaran jiya da zai zo nan kuma bai samu dama ya zo ba.
A baka je Ingila, you fuck up man, baka je Ingila ba.
Eh.
Je Ingila.
Ban magana. Na je Ingila 1814 na je.
Turancin ne dai kawai bai ji.
Yawwa yan mata. Yawwa.
Gaskiyar magana kenan.
To, ka ji yanzu abin da muke ciki.
Yanzu abin da nake so da sarki.
To, Alhaji, ka dai gansu.
ina Kabiru? Yara ba sun mu.
Sun yi ko?
To Allah Za mu iya zuwa nan?
A to yanzu abin da za mu yi, mu ɗan yi magana tukuna.
To zo mana. Yaya?
Ka san fa yaran nan manyan yara ne.
Eh.
Ba fa irin wa'ancan kucakan yaran nan ba ne ba.
Haba Kabiru, haba Kabiru. Mu je su ga ɗakin kawai. Su ga bakwancin gadan ƙato ne.
To ai ba wai su je ba. Ni ai ka gane shine kawai.
Baka san da ba ne?
A to shi
Ba wani abu. Ba wani abu.
To shi
Turo musu. Turo musu.
Kuna ji? Yanzu abin da za a yi, kina ji ko? Kuna ji?
Muna ji. Wallahi muna ji.
Abin da nake so da ku. Ku natsu. Ku dan kin gane? Ke na ga kamar irin biki dan saki jikinki ba, ki dan saki jikinki kin gane?
Gaskiya dai faɗa mata dan mu baka da matsala da mu.
That is good. So wannan babban alaji ne. Abin da nake so da ku wanke shi.
Kake so da
Ku wanke shi. Kar ku saurara masa.
Ka ce ka kawo mana babban nama.
Abin da za a yi kenan. Don haka yanzu abin da nake so da ku, za mu je mu same shi. Kina ji ko? Gidansa za mu je. Babu wani abu. Ku saki jiki. Amma kuma kin gane?
Ai mun yi trust ɗinka tun da ka ce za a samu ai ba komai.
Kawai. Yes. Nice. Mu je. Wajen shi za mu je.
Kin ga irin abin da ake so kenan. Ko ba haka ba? Sai a ɗan saki jiki a ɗan shakata. Shi yasa nake so ke saki jikin ki shakata.
Gaskiya
Ki kuma wala.
Munafiki, tsohon banza, tsofan wofi.
La ilaha illallah. Haba.
Ni za ka raina ma hankali?
Me ne hankali a ciki?
Wani irin raina hankali, munafiki kawai.
Ke mene muke ne?
Dana rufe mun baki.
Ta rufe mutane baki banza kawai.
A'a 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 momi, ke haba momi. Ya ta ce fa.
Yakkan gidan wa? Yakka ne zaka sa a gaban mota ka zo ka tsaya nan da ita kana zance su ka ce yakka?
Allah dan annabi, to ba zan kata wajen shaƙatawa ba ta dan buɗe idanu.
Wallahi ka bani kunya, tsohon banza kawai. Ka Karamar yarinya ka zo ka kata na wai ka yakka?
Ya ta ce fa. Ya ta ce.
Yakka? Yakka ne za ta zauna da kai a gaban mota? Yakka?
Na kawo ta ne ta shakata dan Allah da
Kina ci ƙasa ki yaki shi kin ko?
Okay. To shi ke.
A'a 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 momi, a'a, da Allah tsaya, da Allah bari mana. Okay. Bari ina zuwa, tsaya da Allah, da Allah tsaya, da Allah tsaya.
Banza.
Kin ga ke yaki zo.
Karamar iska da kin tsaya.
Kina ce mata iska ya tashi ina ga miki. Zo yaki. Yadda za ki ce mutunci kirkir kirkir in gwada. Ki je ki hawo mota kin ko? Ki je ki hawo mota sai na zo gida. Ki je ki hawo mota. Ki ga baban naki ce sai na zo. Haba mummy. Ke ban da abinci saboda Allah mummy. Wannan yarinya ce miki ya tace ya tace kuma ki tafi ta wani abun nan. Sai ga miki bayani. Kina neman. Mommy, mommy, mommy. A'a, da Allah ɗaya ke.
Kai.
Alhaji kenan.
Gaskiya gaskiya kin burge.
Ko?
Wallahi kin mutunta ni.
A'a Alhaji mai son ka ne, ba abin da ba zai iya maka ba wallahi.
Iya?
Wallahi. Komai ka nema da ni dole nan baka Alhaji.
To ba komai, ba komai, ba komai. Akwai kyauta da nake son zan miki. Yawwa, akwai kyauta zan miki zaki mamaki.
Kai ma ka bala'in burge ni Alhaji.
Allah ko?
Wallahi sosai.
A a a a, ba ni da kyau. Ba ni da kyau. Me?
A dama sake jiki, dama shi munafiki haka yake ko a cikin Da na rufe baki, munafikin banza, munafikin wofi.
Wani munafiki? Ni ne munafiki? Ki zo gida nake cin munafiki?
Tsohon banza, an gaya maka.
Ni zaki ce?
An ci maka mutuncin kin.
Ku da hankali kike ci ko. A gidan uwan ware ware ce.
Lallai mutumin nan baka da mutunci. Ka kuma cika mara mutunci, amma sai na nuna maka na fi ƙarshen mutunci. Kan amanar za ka bar kenan, munafikin banza, munafikin wofi. In ai magana sai ka gwagwulo ido ya ka ce.
Kwanta da hankalin yarinya. Ke ashe ba ta mutunci. Ke mu nan gidan, mu nan gidan haya ne. In ka zo kuɗin kai kare kai waje.
To bari an gaya maka kaji.
Kana ji na ko?
Eh.
Wallahi wallahi sai na nuna maka kai ƙaramin dan rashin mutunci ne. Sai na nuna maka na fi ka iya rashin mutunci. Munafiki kawai. Kawattawa? Wacce duk duniya ban da wata kawa kamar ta?
Kan shi Aisha. Ke wace kawo? Wa kika kawo? Wa kika ture? Wa kika ture? Ba ƙawata kika ture a gidan ba? Da kuma na an ture ki menene?
Okay.
Goodbye, my dear. To, lalle iskacin naki ya kai.
To bara ka ji in gaya maka.
To.
Ka saurare ni.
Eh, ina jinki.
Kafafen yaɗa labarai kaf na garin nan wallahi sai ka ji sunanka. Munafiki kawai.
Aikin banza, aikin wofi. Salisu Zango yaro na ne. Ni na ban yasa ka ɗauki shi aiki. Idan ya yadda ya faɗi wata magana a kaina, ba ma zai iya ba. Ba sai za ku shi ba. Ki je.
Tunda kana ba shi cin hanci.
Ki je ki ga masa.
Tunda kana ba shi cin hanci. Dama kai ka kware a harkokin
Ki je In kin isa ki je ki same shi.
komai haram. Zan je in same shi kuma za ka ga abin da zai same ka, munafiki.
Da ko kun to gari. Billahi. Ke billahi alladhi illa huwa mutunci. Ki je ki ga wa BBC. Kada ah ki da riga din mun riga mun gama. Wato gaskiya ni mara kina mana mamaki. Sai in ganki haka a wani birkici. Kullum ki ɓaci. Kin ce jiya kika ce a siyo miki kwalaban giya za ki samu in kika sha zuciya ki da sanyi. Na sai wajen kwalba 40 ko kin sha biyu ba wani labari. Kika ce wiwi, na aika aka siyo kullun wiwi wajen guda shi ma 40, kin sha biyu ba wani labari. Haba da Allah.
Ba dole ka ganna a burkice ba? Kome naka ya canja? Duk macen da ka gani idan ka na kai ko ina sai ka dinga shige da fice. Kai tsaya in gaya maka, ni ko auren ka nake ba za ka dinga min shige da fice ba, ko kishiya gare ni ba za ka dinga min shige da fice ba a kanta, bare kuma wata karuwar bariki. Ba zai yiwu ba wallahi, dole ka canja. A wani irin haba?
Haba haba Maryam, yanda ne da ke kuma gwarzuwa ce a tsakanin barikin nan, a sha'anin bariki ke kwarzuwa ce, domin ba Allah ba annaba gaban ki. Na yarda da wannan.
A'a, akwai Allah da annabi.
A ke da Allah
mutum ne dai bai gabana, in kai mun sai na yi maka.
Ke da Allah, shi dan bariki, cikakken dan bariki, ya shafa zuciyarsa ya ji ba Allah ba annabi. Amma kun zaka ji wa'azi ya shi kunnanka ya ratsa maka zuciya, ayya ka bar bariki.
Ni dai barin gaya maka abin da zan gaya maka, nake ja maka kunne ka natsu. In ka ƙi natsuwa, in ka ƙi ji, ba ka ƙi gani ba. Na dai gaya maka.
To hajiya.
Kuma kai ka san ni, kuma ka san ko ni wace ce. Faɗi ka ƙara. Na ce faɗi ka ƙara. Ba hajiyar ba ce ba?
Hajiya ce ma. A wai abin nufi. Haba ma ke fa ke tak shi a cikin zuciyata ba wata ya da za ta zo ta kama zuciyar nan ne mai ma.
Tashi mu shiga.
Cikin daki ko?
Ƙwarai.
Yau ba za a yi kenan.
Ne.
Me kike so in gaya miki? Me zan saurare ki? Banza, dabba, karuwa kawai. Bayan kin je kin gama karuwancin kuma za ki zo ki ce ni in aure ki? Ba zai yiwu ba.
Nasir, yau ni ce karuwa. Nasir, na zaɓi dan in ɓata wa iyayena in daɗaɗa maka. Nasir, saboda wa ya sa ni wannan hali?
Saurara, ban yi alkawari da ke akan haka ba. Na yi alkawari da ke akan hanya da za ta kawo mana maslaha. Har nake gaya miki mutukar ba ta karo da addini ba, ko ba haka ba? Amma yanzu bayan kin je kin gama yawon ki kuma ki dawo ni zan aure ki ki zama mu ƴaƴa. Hai, ba zai yiwu ba.
Nasir, ni za ka yi wa haka yau? Yau ni ce ‘yar iska. Lallai kan kowa ya ce namijin uba zai mutu maraya.
Wai ina tarbiyyar taki? Ina tarbiyyar da ake ta tutaya da ita da komai yayin da kika zama?
Lallai na yadda namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Yau Nasir ni kake gaya wa karuwa saboda na daɗaɗa maka na ɓata wa iyayena.
Ke ƙarya kike fa, ba wani abu da zaki gaya mu wanda zan
Sauka zai sa na sauka ko in yadda da wani bayanin ki. Yau ina tarbiyyar taku, ina asalin da kike kira, ina tarbiyyar da ake kira ta gidanku? Eh?
Ka taimaka min, ka taimaka ma rayuwa ta, ka aure ni dan Allah dan Annabi, ka taimaka min. Na shiga uku, na lalace. Lallai namiji kowa ya ce namiji uba zai mutu maraya.
Komai na rayuwa, ‘yan uwa mu bi a hankali. Akwai da babu to ku sani Allah ne yake rabawa. Idan rayuwa ta yi kunci ran shi zai agazawa.
Tafi sannu kwana nesa, mu za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa.
Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa. Tafi sannu kwana nesa, yau za mu je garin mu mu kwana. Yau da gobe ikon Allah, zamani yana canzawa.
Tafiya nake yi, yamma ta yi ligis babu rana. Ina gaza da sauri, shin ina zane na kwana? Hadari gabas, guguwa ta taso gurina. Yunwa kishirwa, babu ƙarfi ni a jikina. Ina ta yin jiri, sai na ji tashin murya kunne na. Tallafi nake nema sai dai babu mai iyawa sai dai Allah.